Assalamu alaikum 'yan Nijar, ina gaida ku sosai. Yawwa. Jiya na yi wani bidiyo ca na yi Président Nijar ya tattara kayan shi ya bar Nijar. To, na ga 'yan Nijar sauran duka ba su gane ba da magana na. Barin Président Nijar gasan shi ina ji bisa yarda. Wai in tambaye ku, Président na Nijar me ya muku a Nijar? Tchiani wanga wanda kuna cewa shugaban ƙasarmu ne, Tchiani masoyin ƙasa ne, kuma muna ji kuna ta zancen nan. Tchiani me ya muku a Nijar banda cutar ƙasa? Ba abun da ya yi a Nijar. Banda ya je ya yi istoma da Boko Haram, ya je ya kashe muna al'ummarmu a Nijar, banda cutar ƙasarmu, banda kashe-kashen al'umma a Nijar, ba abun da ya muna a Nijar.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Thalatha, yau Mardi ce, ranar Mardi 11 ga wata na ainihin wato 11 na Musulunci, Zulƙada, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 28 ga wata na 4, Abril, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari abin da wannan yaro karen farautar Turawa yake faɗa. Ina mai bayar da haƙuri ga 'yan uwa musulmi waɗanda suke bibiyan mu a shafina na TikTok, wanda na ga commentaire kinsu na cewa mu bar tamsa ma irin waɗannan karnan farautar Turawa. To amma abun na ya zamo ba yanda za mu yi sai mu yi bayani, domin tambaya ya yi, kina yana jiran amsa. Saboda muna da yaƙini da sani akan wasu wawaye 'yan Nijar, karnan farauta 'yan siyasa, waɗanda suke jin daɗi suna yaɗa irin waɗannan magunguna na karnan farautar Turawa. Kenan duk lokacin da ba a ba da amsa ba, to sai su ce ai ga ana ayi tambaya ba a ba da amsa ba. Allah ya shiryar da su in suna shiryuwa, in ko da iliminka Allah ba sa shiryuwa, Allah ka yi ma mutanen Nijar maganinsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ka yi tambaya akan cewa menene mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi ma mutanen Nijar. Ƙwarai da gaske, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi ma mutanen Nijar. Yana daga cikin babban butulcin 'yan Nijar, masu kishin ƙasar Nijar, 'yan Nijar na halak malak a wannan rayuwa, su ga an taɓa mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani su yi shiru da bakinsu. Wallahi tallahi yana daga cikin butulci. Butulce ma ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma al'umma ƙasar Nijar da ya taimake su da waɗannan jajirtaccen jaruman zaratan sozawa. Tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da mambar gaba ɗaya na ainihin wato Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, tun da ni tashi a duniya, aka aihe ni a cikin Nijar, ni tashi a cikin Nijar, babban baƙin cikin rayuwata a duniya da nake yi game da al'amarin ƙasata shine yanda nake gani da idona ana kwasa arzikin ƙasar Nijar ana hita da shi wata ƙasa. Ana kwasa arzikin ƙasar Nijar ana hita da shi a cikin wata ƙasa. Har 'yan wata ƙasa suna alfahari da cewa wai arzikin ƙasar Nijar uwayensu sun canye rabonsu, su su bari don su yara in sun taso su samu nasu rabo.
Ina baƙin cikin wannan abu a cikin rayuwata. Ina tunani, wai shin muna raye lokacin da Allah zai kawo waɗanda za su hana wannan zalunci da ake ma ƙasar Nijar? Muna raye, sai ga Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a wannan mulki, suka dakatar da wannan zaluncin da ake ma al'ummar ƙasar Nijar. In akwai abin da ya dasa soyayyar mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tiani a cikin zuciyoyi 'yan Nijar, 'yan Nijar 'ya na gari halak malak, wallahi wannan shine na farko. Sai ka karkaɗa kunnen ka kashe da kyau in baka sani ba. In akwai abin da ya dasa soyayyar Majalisar Ceton Ƙasa CNSP a cikin zuciyoyi 'yan Nijar, suka kasance suna yawo kamar jini a cikin jiki, wallahi tallahi wannan shine na farko. Domin duk ɗan Nijar halak malak, ɗan ƙasar Nijar ba bare ba, yana baƙin cikin iri yanda ake ma arzikin ƙasar Nijar, ga inda aka ɗibo wa arzikin nan ko hayya ƙware ba a yi mata ba. Kuma ana hita da shi ƙasashen duniya, ana sarrafa shi, ana cin ganima. Kaji na farko. Wannan shine jajircewar da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman ya yi, wadda babu wani wanda ya kafa wannan tarihi a Nijar kamar mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Kuma ya bar tarihin da ko nan kaɗai an ka tsaya, ya kafa tarihin da za a rubuta da alƙalumma na zinariya bisa takardu na haske, wanda zai zamanto tarihin da jikokin jikokinmu za su dinga karantawa. Da haka mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya kafa tarihin da sai duniya ta naɗe ana faɗin cewa akwai wani jagora da aka yi wanda ya taɓa zakkuwa lokaci guda Allah ya bashi nasara ya dakatar da zaluncin Turawan nan da kuke karnan farauta gare su. Na biyu, domin ba zai yi maka magana abinci ba, don kai cikin daji na kake, an maka maka bindiga, ana yahawa ma tsaba, baka san inda ake ba. Da haka ba zai yi maka magana wani abinci ya yi sauƙi, ko wasu ruwa su yi sauƙi, ko wata wuta ta yi sauƙi, ko wani sima ya yi sauƙi, ko Nijar ga kaza. Wannan duk ba za a yi maka magana shi ba. Za a yi maka bayanin abin da ko kurma kake, ai idanunka suna gani. Na biyu, daga babban baƙin cikin da nake a duniya, Allah shi na a shaida, irin base, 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 base na Turawan mulkin mallaka da aka zaka aka dasa muna a ƙasar Nijar. Wanda wannan base mu muna da yaƙini in an tahi akan haka nan, to za a dawo akan bautattan da Turawa suke ƙoƙarin bautar da al'ummar ƙasar Nijar a kanta. Allah ya kawo mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, suka dakatar da wannan. Aka kori waɗannan Turawa daga cikin ƙasar Nijar. Aka ce kowa ya koma ƙasarsu ya zamna. Nijar ta 'yan ƙasa ce, Nijar ta 'yan Nijar ce, zancen ƙasa ne, laabu sanni no. Yau rayuwar da ake, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya samu al'ummar ƙasar Nijar karsashi a cikin zuciyoyinsu, har matayen Nijar sun zama sojoji a wannan lokaci. Wallahi in kana so ka tinkaro su ka ga ikon Allah. Har matan Nijar sun zama sojoji in baka sani ba. Sakamakon waye kanun al'ummar ƙasar Nijar da waɗannan jajirtaccen shugabanni suke yi, suke nuna ma al'ummar ƙasar Nijar su haɗa kansu, su zama tsintsiya ɗaya maɗarminki ɗaya. Maƙiyanku su ne waɗanda suke ƙoƙarin su bautar da ku, su kwashe arzikin ƙasarku su tafi a ƙasashensu. Ku taru wuri ɗaya domin ku yaƙe su, ku saman ma jikokinku da 'ya'yanku 'yanci. Yau babu wata base Da za ka ɗaga idanunka ka gani ta Turawa a ƙasar Nijar, wanda tarihi na wanda ƙasashen duniya manya-manya sun jinjina ma ƙasar Nijar, sun ɗaga ma mai girma shugaban ƙasa hannu akan irin namijin ƙoƙarin da ya yi. Allah ya taimake sa, yau ƙasar Nijar ta rabu da waɗannan munafukai, azzalumai, kafiran Turawa da suke mallaka al'umma bisa ga zalunci. Ai iya waɗannan abubuwa guda biyu in an ka tsaya, ai an biya mu, mu mutanen Nijar. Wallahi an biya mu. Domin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya 'yantar da 'yan Nijar daga mulkin mallaka, Turawan mulkin mallaka. Ya 'yantar da jikokinmu daga mulkin Turawan mulkin mallaka. Ya 'yantar da 'ya'yanmu daga mulkin Turawan mulkin mallaka. Da haka duk wanda ya ce zai yi magana mummuna ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, in dai mai hankali na, to masu hankalinmu za su hito su ba shi amsa. In wawa na, muna da wawaye, su ma za su hito su yi mashi wawanci. In ɗan iska na, muna da 'yan iskan da su ma za su hito su yi kawar da ya yi. Rayuwar nan mutum kake, mutum muke, rai guda gare ka, rai guda gare mu. Wallahi in kuna so a haɗu hilin daga a gwabza. Duk wanda ka gani ƙasa wallahi maƙiyan Allah na, insha Allah. Da haka ka ji amsar tambayar ka a taƙaice na ne baka. Domin na faɗa ma ba zan zo maka da magungunan abubuwan da wai ake yi na ci gaba ba na ƙasa, don ka cikin daji kake, baka san inda ake ba. Bindiga ta an ka baka, ana yafa ma tsaba, ana hukka ka, baka san inda ake ba. Amma su uwayen gidanka sun san inda ake. Ka koma can wurin su Turawan da suke aiko ku, ka tambaye su wane ne mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, kuma su faɗa maka gaskiya tsakani da Allah. Za su faɗa maka ba a taɓa yi wani jajirtaccen soja a ƙasar Nijar kamar shi. Ka tai ka tambaye su. Saboda haka muna nan daram game da ƙasar Nijar, muna nan daram game da shugabanninmu, ba gudu ba ja da baya. In ka ce ehin, za mu ce maka ehin. In kana so a haɗu a gwabza, wallahi. Ba gudu ba ja da baya game da ƙasar ta Nijar. Mutum kake, mutum muke. Uwa ta aihe ka, uwa ta aihe mu, rai guda gare ka, rai guda gare mu. Da haka ya ana so duk a haɗu a mutu a tai wurin Allah, ba shikenan ba? Sai a ga wanda ya zo da zalunci wurin Allah. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, Turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da karnan farautar 'yan siyasa. Allah ka tsare sa gaba gare sa, Allah ka tsare sa baya gare sa, Allah ka tsare sa dama gare sa, Allah ka tsare sa hagu gare sa, sama gare shi Allah ka tsare mana shi, ƙasa gare shi Allah ka tsare mana shi, Allah ka kare mana su daga sharrin masu sharri, da su da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Jami'an tsaron mu FDS, Allah ka ci gaba da taimakon su, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya. Duk inda suka tinkari makiya, Allah ka ba su nasara. Duk inda makiya suka tinkaro su, Allah ka durƙusar da makiya. Wayanda suka rasa rayuka daga cikin su, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su da mu gaba ɗaya. Allah ka zame musu gata a cikin iyalansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.